أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin naku na Ummu Abiha, wanda wannan gidan TV mai albarka na Alwilaya TV ya ɗauki nauyin kawo muku a cikin wa'annan kwanaki masu albarka na haihuwar Sayyidati wa Maulati Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Da fatan Allah Ta'ala ya ba mu ikon ji da kuma amfanuwa da yin aiki da abin da za mu ji da ni da ku baki ɗaya. Fatan Allah Ta'ala ya sanya mu cikin masoyansu na haƙiƙa masu bin hanyar su mu mutu mu rayu a kai, kuma sannan Allah Ta'ala ya ɗauki rayuwarmu a kan tafarkinsu. To a wancan zaman mun zo kan gaba wacce muke magana a kan Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance ya tsinci kansa cikin azabtarwa da cutarwa ta mushrikai da kafirai a wannan lokacin, wanda mun ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance a wannan lokacin tana da ƙananan shekaru, ta kasance ta fuskanci wa'annan wasu masifofi da abubuwa marasa kyau wanda sun yi mata tasiri, tana damuwa da su a cikin zuciyarta, wanda a wannan lokacin ba kowane yaro ba ne. Duk ƙanƙantar yaro, duk lokacin da aka ga da ya ga ana cutar da mahaifinsa, za ku ga wannan abin ya tasiranta a cikin zuciyarsa, yana jin zafi. Bil akas idan aka ce yarinya mace ce, wanda za mu ga iya ƙoƙari 'ya'ya mata tun suna ƙanana, za ku ga suna da tausayi, suna wannan, suna tawajjuhi ga iyayensu, musamman iyaye maza. To don haka Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance wajen nuna baƙin cikinta da kuka da irin cutarwa da mushrikai da kafirai suka kasance suna yi wa Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ganin cewa abin ya yi yawa, ba ya rasa yadda zai yi da wannan yanayin, sai ya yanke kan cewa yanzu babu makawa, dole ya je ya samu wani waje ya ɓuya domin ya nisanta daga wannan cutarwa wa'annan mushrikai ɗin. So sai ya zaɓa kan cewa bari ya tafi Shi'abi Abi Talib. Da ya tafi can sai ya tattara gabaki ɗaya iyalansa suka tafi wannan waje da shi, kuma Ali Abi Talib ɗin gabaki ɗaya suka tafi wannan waje. To amma duk da haka sun kasance sun a cikin yanayi na firgici mai tsanani, saboda tunani suke yi a cikin kowane dare wa'annan mushrikai ɗin da maƙiya Allah da maƙiya Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam za su iya yin hujumi a kansu, za su iya faɗo musu, su yi musu abin da suke so, su cutar da su da sauransu. To a wannan lokacin duk bil'akas ba lokacin da su mushrikai ɗin nan aka zo aka rubuta wata takarda, suka yi stamp akan cewa yanzu za su sanya musu takunkumi. Za su sanya wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam takunkumi na ɓangaren wannan ya yake da suna, na ɓangaren tattalin arziki, wanda a wannan lokacin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin Sha'abi Abi Talib ɗin, ya kasance sun yi wannan yarjejeniyar kan cewa ba za su siyarwa da su Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam abinci ba, kuma su ma ba za a siya daga wajensu ba. To don haka sun sa su cikin takura matuƙa ƙwarai da gaske, wanda a wannan lokacin ko wannan kayan abinci hana siyan musu suka yi a wannan lokacin. To don haka suka hana kuma sannan wani ya shigo musu da su ya kawo musu. To don haka Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ahalinsa a wannan lokacin sun kasance cikin yanayi na yunwa, wanda yunwa ta tasirantu sosai a kansu, bil akas ƙananan yara, wanda a wannan lokacin akwai yara ƙanana wanda yunwa ta ci su, ta cinye, ta yi musu galaba a wannan lokacin, wanda yaran nan har mutanen Makka sun kasance suna jin kukansu sabida yunwa. Wayannan wasu daga cikin mutanen Makka sun kasance akwai su mutane ne wayanda suka kasu kashi biyu. Wasu daga cikin sun kasance suna farin ciki da annashuwa da dariya da shewa akan yanayin da suke jin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke ciki. Wasu kuma ɓangaren sun kasance suna jin zafi, suna ganin kan cewa bai dace abin da ake wa Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin yana ƙona musu rai, ba sa jin daɗi. To don haka a wannan lokacin har aka kai Shekara 3 da watanni a cikin wannan Sha'abi Abi Talib ɗin, da kuma yanayin wannan hisar ɗin da su mushrikai suka sanya Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam wajen hana su siye da siyarwa, da kuma har ko kayan abinci sun hana a kawo musu, kuma su ma sun ƙi siyan musu. To haka aka ɗau shekaru wajen shekara 3 to da watanni. To don haka idan muka duba shekara 3 da watanni bil akas a wancan zamanin ba abu ne mai wasa ba. To don haka yunwa da yanayi dai wanda yake babu daɗi ya yi tasiri akan yara da suke wannan wajen har da manya gabaki ɗaya. Sai dai cewa ita wannan musibar ta kasance ta sanya Sayyida Zahra salamullahi alaiha wajen kan cewa ta farka, sai ya zama na wannan masifar ta zama kan cewa ta samar wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ruhi na jihadi da kuma tsayawa ƙyam da kuma fuskanta. Sai ta kasance mata kaman wata fatara ce, wani lokaci ne, wani zamani ne da suka yi a wannan lokacin da ta koyi kan cewa yanda za ta tsaya da ƙafarta da kuma yanda za ta fuskanci wasu musibobi da bala'o'i na nan gaba. Sai ya kasance mata wannan, duk da tana da ƙarancin shekaru a wannan lokacin, amma Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta tsaya, ta karanci wannan lokacin, ta ɗauke shi a matsayin lokaci ne wanda yake ya zama ta yi tamrin ɗin kanta, ta yi training ɗin kanta wajen kan cewa to lallai akwai wasu musibu na nan gaba da za ta iya fuskantar su, za ta iya tsayawa sosai ta fuskance su. To don haka ana cikin wannan lokacin, to Sayyida Khadija salamullahi alaiha bayan sun gama wannan shekarun da suka kasance a cikin Sha'abi Abi Talib da wannan takunkumi ɗin da mushrikai suka sa musu ya ƙare, to sai kuma wafati na Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Sai a wannan lokacin wanda Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kusa cika shekaru 8 da rayuwarta. To don haka a wannan lokacin, bayan wannan musibu da suka fuskanta na shekara 3 da kuma kafin su wanda mushrikai suka kasance suna yi wa Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam mahaifinta, da wannan yanayi da ta tsinci kanta na rashin jin daɗi da sauransu, to sai kuma wata musiba babba da ta zo ta same ta, shine ta rashin mahaifiyarta, wacce take wannan mahaifiya ce uwa wacce take mai tsananin tausayi, wacce take ita ce mace wacce take mai tsananin gudun duniya, wacce take masoyiya ga Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masoyiya ga Allah Ta'ala, masoyiya ga manzansa da kuma waliyansa, sannan kuma ɗaya daga cikin mata wacce Allah Ta'ala ya zaɓa, sannan kuma ita ce matar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, uwa ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ɗaya daga cikin mataye masu tsarki wacce Allah Ta'ala ya zaɓa a cikin mataye, kuma ɗaya daga cikin mata waɗanda suke da mutunci da kamun kai a wannan lokacin, kuma ita ce dai ɗaya daga cikin mafi falala da ɗaukaka a cikin mata ta Manzon Allah sallallahu alaihi wa mataye na Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ita ta daban ce a wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda a wannan lokacin ta kasance a lokacin da take tare da mutanenta kafin ta auri Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta kasance ita ce shugaba ta wa'annan matan zamanin nata. Haka ma suke mata laƙabi da cewa Sayyidatu Quraysh. To wannan dai ita ce Sayyida Khadija salamullahi alaiha, wanda mun sani ita ce farkon wacce ta yi imani da Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da abin da ya zo daga da shi daga wajen Allah Ta'ala, kuma ita ce ta riga kowace mace yin ibada ga Allah Ta'ala a wannan lokacin. To bayan nan sai ya zamana wannan yanayi, bayan wa'annan yanayin da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta tsinci kanta, sai kuma ta zo ta faɗa cikin wani yanayi wanda na rashin uwa, wanda wannan abubuwan sun taru, sun taru a cikin zuciyarta, sun yi mata zafi, wanda a wannan lokacin rashin uwa a cikin wa'annan shekaru, musamman ga 'ya mace, ba abu ne mai sauƙi ba, wanda mace duk shekarun da ta kasance, duk shekarun da ta kasance, za mu ga kan cewa tana da buƙatar mahaifiya. To wanda za ku ga sai wanda ya rasa Yake fahimta al'amarin. Amma wanda yake ganin yana da ita baya ma ya tasawur ɗin wannan lamarin na kan cewa ya zafin rashin ta yake. To don haka shawara da nasiha ga dukkan wanda ya kasance yana da uwa a raye, ya yi ƙoƙari ya amfani da fursa. Fursa ce wacce take mai girma da ba za ka san kan cewa ka yi asarar ta ba idan baka amfana da ita ba sai bayan ka rasa ta a doron ƙasa. To don haka mu yi ƙoƙari mu kyautatawa waɗanda suka kasance suna raye, sawa'un uwa ne ko uba. Sannan kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya ɗin, mu yi ƙoƙari mu ringa bin su da sadaka da addu'o'i. Wannan ita ma ɗaya daga cikin biyayya ce wacce 'ya'ya za su iya yi ga iyayensu bayan sun koma ga Allah Ta'ala. To don haka iya ƙoƙari mu yi ƙoƙari wajen kan cewa mun yi amfani da wannan dama da Allah Ta'ala ya ba ta kasancewa yanzu muna da iyaye, waɗanda kuma ba su da shi Allah Ta'ala ya musu rahama, ya kyautata mu kuma namu zuwa, ya ba mu ikon tarbiyyantar da kanmu da 'ya'yanmu gabaki ɗaya, ya sanya 'ya'yanmu su kasance sun yi alfahari da mu, sannan kuma iyayenmu su kasance sun yi alfahari da mu a gidan aljanna insha Allahu ta'ala. To bayan kafin a ce Sayyida Khadija salamullahi alaiha ta bar duniya, ta kasance tana zaune sai ta tsirawa Sayyida Zahra salamullahi alaiha kallo, tana kallon ta irin kallon da za ku ga mai cike da damuwa da baƙin ciki, wanda har ya sanya ta kasance tana jin zafi, tana kallon ta, ya tasiri har ta kasance tana yin kuka. Sai Asma'u bintu Umais a wannan lokacin sai take tambaya ta, take cewa me zai sa ke kuwa ki kuka bayan kin kasance mace ce wacce take shugaban matan duniya da lahira gabaki ɗaya, dukkan duniya da lahira? Sai take ce mata, sannan kuma ke fa mata ce ga Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan kuma wacce Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mata bishara da aljanna. Sai Sayyida Khadija salamullahi alaiha ta ce ba dan wannan duk nake yin kuka ba, wa'annan duk na san su, amma akwai abin da yake sa ni kuka. Sai take cewa abin da yake sa ni kuka, kowace mace tana son ta ga lokacin da za ta aurar da 'yarta ta kasance wannan 'yar tana da wata wacce za ta kasance za ta kula da ita, za ta nuna mata me ya kamata a ce ta yi lokacin aurenta. To amma sai take ganin yanzu wani lokaci ne da yake gabato ta kan cewa ba za ta ga auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba. Kuma dama mun san a ɗabi'atul hal, ita 'ya bil akhas tana buƙatar uwarta, mahaifiyarta, a lokacin da ta kasance za ta yi aure. Saboda menene? Akwai wasu abubuwa wanda ita yanzu sabuwar rayuwa za ta shiga. To don haka akwai wasu abubuwa da bata san su ba wanda wannan mahaifiya ita ce za ta ɗora ta a kai. Shi yasa nesa da iyaye da ko kuma a ce ko kuma kuna kusa, rashin su a rayuwar mace wacce take sabon aure ta yana tasiri sosai a cikin rayuwarta. Saboda za ta fuskanci kan cewa akwai wasu kurakurai wanda yanzu da a ce a kusa da mahaifiyarta take ko mahaifiyarta take raye, to lalle za ta yi ƙoƙari tana yin guda ɗaya ko za ta nusar da ita kan cewa wannan ba haka ake yi ba. To don haka a wannan lokacin, to ita ma Sayyida Khadija salamullahi alaiha ta kasance wannan abin da yake sa ta kuka kenan, take cewa tana tsoron kada Sayyida Zahra salamullahi alaiha idan an tashi aurenta ta rasa wanda zai jibinci al'amarinta a wannan lokacin. Sai Asma'u take cewa ya Sayyida, ta ce da Sayyida Khadija, na ɗaukan miki alƙawari har ga Allah, idan Allah Ta'ala ya bar ni zuwa wannan lokacin, zan tsaya, zan zame mata kamar ke, zan zauna, zan zame mata kamar ke a wannan lokacin, zan zauna a matsayinki. Sai Sayyida Khadija salamullahi alaiha ta ji daɗi da wannan al'amarin. To lokacin da bikin Sayyida, daren da za a ɗaura wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ko kuma a ce bikinta ya zo, sai Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shigo cikin gida, sai ya umarci dukkan mata ga baki ɗaya su fita daga wannan wajen.
Sai Asma ita kuma bata fita ba. Sai Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, shin ban umarce ku dukkan matan da suke wajen nan su fita ba? Sai ita Asma'u take cewa, eh, ya Rasulullah, haka ne, amma ni ban yi ba saba al'amarin kazan ba, sai dai kan cewa na ɗaukar wa Khadija alƙawarin kan cewa ne idan Allah ta'ala ya kai ni lokacin bikin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, zan shige mata gaba, zan mai jibintar al'amuranta kamar mahaifiyarta tana nan. To Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ji daɗi kan da jin wannan magana. Sai take cewa, to don haka na yi alƙawari ne ga Allah kuma na yi alƙawari ga Khadija, a shi ya sa na tsaya ba don in saɓa maka al'amari ba. Sai Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sa kuka, ya ce, sai yake cewa sai ya batta a wannan wajen ta zauna tare da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To a yayin da rashin lafiyar ita Sayyida Khadija salamullahi alaiha ya yi tsanani, sai Manzo sallallahu alaihi sai ta zo take ba wa Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wasu wasiyoyi guda uku. Sai take ce masa, na farko take gaya masa wasu maganganu, take neman wasu uzuri, sannan kuma take yi masa wasiya akan wani al'amari. Na farko shine cewa take ba wa Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam haƙuri akan irin rauninta, yi mata afuwa a haƙƙinsa. Tana ganin kan cewa bata sauke wazifarta ga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanda ya kamata ba. Ku ga dai iya ƙoƙari da Sayyida Khadija ta yi ga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda da dukiyarta ne, da taimakon dukiyarta ne a Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sa ya isar da saƙon Allah ta'ala. Da taimakon dukiyarta ne musulunci ya tsaya da ƙafarta a wannan lokacin. Da taimakon ruhiyya da take ba wa Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da taimako da kwantar masa da hankali, da irin idan mushrikai da kafirai sun zo sun cutar da su ne take kwantar masa da hankali, da ire-iren nan duk Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake samun ƙwarin gwiwa ya gabatar da abin da ya kamata da umarnin Allah ta'ala. Amma duk da haka ita gani take yi bata aikata komai ba. To wa'annan lallai su ne za mu ce su ne bayan Allah, wa'anda duk abin da suka yi ba sa ganin sa a wata ƙima, gani suke har yanzu ba su yi wani abin da ya cancanta a cikin rayuwarsu wanda za su dace su je su ga sun sauke haƙƙinsu da yake kansu ba. To amma wanda za mu ga yanzu, wani ma wasu idan sun yi wani abun fitowa za a yi ta faɗa, an faɗa sau ɗaya, an faɗa sau biyu, an faɗa. Idan abu dan Allah ka yi shi, to gani nake babu buƙatar ka zo ka ce ka yi abu, ka yi abu, sai dai in misali a ce kafa hujja kake yi a wannan lokacin, to shine. Amma idan ya zama na ba abu ne wanda yake kafa hujja ba ne da sauransu, ko an zalunci ne misali aka yi maka, to in ka faɗi sau ɗaya duniya ta ji ta sani ma, duniya ta yaɗa da sauransu. Ba kuma sai ka zo kana ta alfahari da wannan abun ba da sauransu. Ka tsaya ka ga kan cewa kai yanzu ma me ka yi. Ka yi ƙoƙarin zuwa da wasu ayyuka waɗanda suke za su yi ƙoƙarin ƙara maka ƙaimi da tsayawa a wajen Allah ta'ala kan cewa har yanzu kai ba wani abu ba ne, ba wani abu ne a wajen Allah ba. Amma akasin mu, akasin gaskiya, wasu daga cikinmu za mu ga kan cewa duk ƙoƙarin da muka yi sai mun zo mun ce ai mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. To idan mun ce wa da mutane mun yi kaza yau, mun gaya musu gobe, yau in muka gaya musu sau ɗaya ko aka gaya musu sau biyu, tun suna jin zafin abun, wani mutum ma ba zai ji zafin abun ba. To nan gaba ba zai ji abun ma yana damunsa. To don haka sannan ka ɓata ladanka a wajen Allah ta'ala, sannan kuma mutanen da kake son ma su fahimta ɗin, tun suna fahimta yanzu suna ganin ma abin da kake faɗa ma ba bai kamata a ce ka ta zauna ka ta nanata shi ba da sauransu. To amma mu ga irin hidima da Sayyida Khadija salamullahi alaiha ta yi wa addinin Allah, ta taimaki Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi ta kowane ɓangare, ba ta bar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta ɓangaren dukiyarta, ta ɓangaren jikinta, ta ɓangaren tunaninta, ta ɓangaren komai. Ta tsaya ƙyam, ta taimaki Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma ta taimaki addini. To mu me muka yi da har za mu zo muna cewa mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza tsakani da Allah? To ya kamata a ce kafin mu ce mun yi kaza ɗin, mu je mu ga na bayan mu Waɗanda suka dace duniya da lahira suka yi wa addini hidima, me suka yi kuma me suka ce akan me suka yi. Muga sun faɗi abin da suka yi ne ko kuma wasu ne suka zo suke rawaitowa suke faɗa ga abin da suka ce. Su ba su zo sun faɗa da kansu ba, sai dai waɗanda suke mu'amala da su, su ne suka faɗa. Don haka idan ka yi abu ko ka bar wa Allah Ta'ala, duk lokacin da ka bar wa Allah Ta'ala, shi Allah Ta'ala da kansa zai bayyana abin nan naka. Almuhim dukkan abin da za mu yi mu tsarkake niyya. Idan muka tsarkake niyya muka yi shi dan Allah, dan neman yardarsa, to Allah Ta'ala mu bar wa Allah sauran. To shi zai yi, za mu ga kuma ya yi ta inda muke zato da inda ba ma zato ba. To don haka Sayyida Khadija salamullahi alaiha ta kasance ta kai irin wannan ƙololuwa ta daraja da ganin cewa babu abin da ta yi. Sai manzo Allah sai suke cewa a'a, kada ma ki faɗa haka. Sai yake cewa baki rage komai daga gare ni ba. Don haka kin gaji iya gajiya, kin kuma yi jihadi iya jihadi a kaina. Don haka ni, don haka da dukiyarki ne kika sarrafa ta, kika taimaki hanyar Allah, da kuma musuluncin nan gabaki ɗaya ya tsaya. Sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai wasiya ta biyu ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai take cewa ina maka wasiya. Sai ta nuna Sayyida Zahra salamullahi alaiha, take cewa ita wannan ya marainiya ce, sannan kuma baƙuwa ce a bayana za ta kasance. Duk wanda ya kasance a wani yanayi, musamman a wannan lokacin da su matan Qurayshawa sun kasance ba wannan suke da Sayyida Khadija ba, haushinta ma suke ji akan abin da ta yi musu. To don haka komai ma za su iya yi wa ‘yarta. Ba za su ɗau ‘yarta da girma ba, ba za su ɗauke ta da su ɗauke ta su ja ta a jiki ba da sauransu, kamar yadda ya kamata a ce sun yi. To ba za ma su yi ba. To sai take manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wasici da kan cewa wannan ‘yata ce kuma za ta kasance kamar baƙuwa a bayana. Kada ka bari wani daga cikin matan Qurayshawa su cutar min da ita. Sannan kuma kada ka bar wani ya mari kuncinta. Sannan kada ka bari wani ya dake ta. Sannan kuma kada ka bari wani ya isar mata da wani abin cutarwa wanda za ta ji zafi a kanta. Sai kuma wasiya ta uku, sai take cewa wasiya ta ukun nan ba kai zan gaya wa ba, zan faɗa ne ga ita ‘yata Fadima. Sai take cewa amma sai dai cewa ina jin kunyar ka ya Rasulallah a wannan lokacin. Sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya tashi daga wajen, ya bar su ita da ‘yarta salamullahi alaihi ma ajma'in. Sai ya fita daga wannan ɗakin. Sai take cewa ya Fadima, ya Habiba ce wa qurrata aini. Sai take cewa ki ce wa da mahaifinki, mahaifiyarki tana tsoron kabari. Sannan amma abin da take nema ga mahaifinki shine ya ba ta wannan mayafin da ya kasance yana lulluɓa lokacin da aka saukan masa da wahayi. Don wannan mayafin zai taimaka mata a cikin lokaci, a cikin kabari zai isa mata. Sai Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta fita ta je take gaya wa mahaifinta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauko wannan mayafin sai ya bayar. Sai ya bayar ta kai wa mahaifiyarta, sai mahaifiyarta ta yi farin ciki sosai, har farin cikin sai da ya bayyana akan fuskarta. To balan lokacin da sai Khadija salamullahi alaiha, sai Allah Ta'ala ya karɓi abarsa a wannan lokacin, sai ta koma gare shi. To bayan nan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine ya zo ya yi ƙoƙari wajen yin jana'izar ta, wajen sanya mata alkafani, wajen sanya mata, tattoshe mata wajeje da aka ce a tattoshe ga mamaci. Duk abin da ake wa mamaci a wannan lokacin manzo ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shige gaba wajen yi wa Sayyida Khadija salamullahi alaiha. To lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya so sanya mata alkafani, sai mala'ika Jibrilu ya sauko daga sama, sai ke cewa ya Rasulallah, Allah Ta'ala yana gaishe ka, sannan yana miƙo da gaisuwa zuwa gare ka, gaisuwa wacce take keɓantacciya. To don haka wannan Allah Ta'ala yana umartar ka da wannan alkafanin ka sanya wa Khadija. To masu kallon mu da sauraron mu, lokaci ya yi mana halinsa. Insha Allahu Ta'ala idan zama na gaba ya zo, Allah Ta'ala ya kai mu zama na gaba, za mu ɗora akan yanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sanya wa Sayyida Khadija al-Kafani. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.